Na jefa ƙalubale, har yau ban ji motsin kowa ba. Nace irin waɗannan ladubba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da su ga cin abinci, shan abin sha, kwanciya, zama, tafiya, shiga ban ɗaki da sauran abubuwa, waɗanga abubuwa ne na al'ada kawai na yau da gobe, ba su ma shafi addinin ba, ba a ma kai ga sallah da azumi da zakka ba. Nace duk addinan da kun san ana yi duniya, ba addinin da ya zo ma ƴaƴa ne da irin waɗannan ladubba in bancin addinin mu na Musulunci. Nace in kuma akwai wani addini da ya zo da irin waɗannan ladubba, in ka zo cin abinci kada ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. In ka zo shiga ban ɗaki ga ladubba, in ka zo kaza ga ladubba. In akwai addinin da ya zo da irin waɗannan ladubba a kawo mana. Babu. Don haka wannan na nuna mana fifikon addinin Musulunci akan dukkan addinai. Shi yasa har gobe ba mu ba kira ba, muna kira ga waɗanda ba musulmi su zo su shiga cikin addinin Musulunci, za su ga abin ban mamaki. Sauran addinai iyaka dai ka buɗe, in an ka yi waƙe-waƙe, a yi taɓe-taɓe, a yi kiɗi, a yi rawa, ka yi sharaf da zuwa ka dawo gida ka sake wanka, shi kenan shi addini. Kiɗi da waƙa da rawa jama'a suna zama addini? Ba ka ko alama. Kuma addini daga sati sai sati. Ka sa littafi mai tsarki ga hamucce, ga hamatta ka tahi in ka ayo rawa, ka ɗebi kuɗi ka ba su wa. Ku diba masallacin Juma'a ɗai Sakkwato guda nawa akwai? Kusan 80 da wani abu, kila ma sun kai 90. Cikin garin Sakkwato ɗai, banda ƙauyuka. Ka diba kowane masallaci ɗaruruwa, in ban ce dubunnai, ɗaruruwan mutane ke halartar sallar jami'a wanki libe. Kun taɓa ganin amshi naira 10 ga wani? Gaban za aka sallar nan. Saɓanin wasu. Ka isa ka zo wurin ibada ta sati-sati baka ce da kuɗi ba, wa albarkar kana. In ka san baka da su to ya zaman ka. Amma mu duk taron nan da kuka gani ana yi masallatai ya Juma'a sati, ba mai zuwa da, in ka ga mutum ya ɗauko on his own. Akwai asusun masallaci, akwai akwatin ne na, amma dai ba abu lazimi dole na tun da ka zo ka saurari huɗuba an yi sallah, liman ya baka sallah, dole sai ka ba liman wani abu ko alama. Ina fatar kun fahimta. Duk wanda kaga ya zo, ya zo da don neman yarda Allah. Don haka babu addini irin addinin Musulunci. Muna kiran waɗanda ba musulmi su zo su shiga addinin Musulunci. Kuma addini ne mai son zaman lafiya. Dibi ko suna nai Islam, daga salam an ka samu Islam, zaman lafiya. Duk irin kashin kajin da maƙiya ke, arna ke son su sha Musulunci, ai kaga kowa dai yanzu duniya duk an san ƙarya suke yi. Addinin Musulunci addinin 'yan ta'adda ne, addinin kisan kai ne, addinin wa. Ba mu musanta ba, cikin musulmi akwai 'yan ta'adda ƙwarori. Garin su kowa 'yan ta'adda musulmi ƙwarori ne, ba su ne majority ba. Don haka don Allah ka yi adalci in ka hukunta al'umma gaba ɗaya saboda abin da wasu ƙwarori na yi? Yanzu bari mu ɗauki 'yan ta'addan nan da annan suna satar mutane, suna kashe mutane, suna karɓar kuɗin fansa. Me a percentage ɗinsu? Bari mu ɗauka yanzu nan cikin jihar Sokoto, me a ko 1% na al'ummar musulmin jihar Sokoto sun kai? Ba su kai 1% ba. To sai ka ce duk musulmin jihar Sokoto 'yan ta'adda ne, ai 'yan satar mutane ne. Ko ba Najeriya hake ba, wannan cewa ƙarya haka, don na ji kaset ɗin Bello Yabo yana ragargaza su. Ko ba ragargaje su ba? To. Gani. Ashe kenan ya nuna ba duk, akwai waɗanda ba su ba. Sannan waɗanda ba su ba kuma su ne mafi yawa. Su ɗin masu haka ne 'yan ƙwarori ne. Wata jarabawa ɗaya ce kuma cikin kowace al'umma, ko masu addini ne ko marasa addini, za ka samu masu na ƙwari, za ka samu bara gurbi. Cikin kowace jama'a akwai irinsu. To waɗannan duk wanda kun ga suna kashe mutane, da masu satar mutane, masu kidnapping, da masu robbery, da ordinary ba, duk wanda kun ga ya bi wata hanya mugunya, ka tambaye shi tsakani ne da Allah, Musulunci ya ce mai hanya? Musulunci ya daɗe da hani daga abin nan da ya kai. Don haka ashe zalunci ne kuma ka allaka abin da yake yi da Musulunci. To Allah ya shiryar da mu. Abin da na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, ya shafe shi cikin zukatanku. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Shi kuma Hafizul Munziri da ya rubuta mana wannan littafin, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Allah ya haɗa mu da mu da shi ƙarƙashin tutar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.